Masussuka ya buƙaci a dakatar da su Baban Chinedu daga aikin musuluntar da mutane. Wannan labarin da za ku saurara yanzu labari ne na musamman kuma yana da matuƙar muhimmanci a gurin dukkan wani musulmi, sannan a gurin dukkan wani Kirista. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata kowa ya fahimta, kuma a wannan labarin kowa zai fahimta ɗin da izinin Allah. Fitaccen malamin addinin Musulunci a arewacin Najeriya, wanda yake kan fahimta ta Ƙur'ani zalla, wato babu ruwansa da hadisi kowane iri ne, walau hadisi mai kyau ingantacce ko kuma hadisi mai rauni, dukkansu babu ruwan shi da su. Wato Sheikh Yahaya Masussuka ya buƙaci a dakatar da Baban Chinedu da shi da Adam Ashaka akan aikin da suke yi na shiga lungu da saƙo ko'ina suna yaɗa da'awa, suna musuluntar da mutane. Sheikh Masussuka ya ce ya hango wata babbar matsala gagaruma a ƙarƙashin wannan aikin wanda Adam Ashaka da Baban Chinedu suke yi na musuluntar da mutane. Kamar dai yadda aka sani, Baban Chinedu kafin ya shiga wannan harka ta yaɗa da'awa, wato harkar musuluntar da mutane, jarumi ne shi babba a masana'antar Kannywood, sannan kuma yana taɓa waƙa sama-sama, kuma babban abokinsa a Kannywood shine fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara. Tare suke al'amuransu, tare suke yawo ko'ina, tare suke komai da komai. Kwatsam sai Baban Chinedu ya yage kansa, ya cire kansa daga harkar waƙa da ma harkar masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya, duk da irin maƙudan mahaukatan kuɗaɗen da suke samu a harkokin da suke yi da Dauda Kahutu Rarara, amma ya bar komai da komai ya koma shiga ƙauyuka lungu da saƙo domin musuluntar da maguzawa da kuma Kiristoci. Shi kuma Adam Ashaka, abokin aikin Baban Chinedu, kafin ya shiga wannan aikin na kira zuwa ga hanyar Allah, wato zuwa ga Musulunci, soja ne shi na Najeriya. Shi ma ya bar aikin nasa ya shiga wannan aikin na musuluntar da mutane. A wannan aikin da Adam Ashaka da Baban Chinedu suke yi na musuluntar da maguzawa da Kiristoci, in ban da wataƙila suna rubutawa, to da tabbas ba za su iya faɗar adadin mutanen da suka musulunta ta dalilinsu ba. Sun musuluntar da dubunnan mutane, don ba maganar ɗaruruwa ake ba. Wasu Kiristoci ne, wasu maguzawa ne, masu bautar dodanni da sauransu. Akan wannan aikin da su Baban Chinedu suke yi, da a ce za ka samu wata dama ka buɗe zuciya ta Kiristocin Najeriya ko kuma malaman Kiristocin Najeriya, wato fastoci, za ka samu babu wasu mutane da suka tsana, suka yi musu baƙar tsana, suke mugun ƙyamarsu kamar Baban Chinedu da Adam Ashaka. Kiristocin Najeriya kusan gaba ɗayansu sun matuƙar tsanar waɗannan mutane guda biyu, wato Baban Chinedu da Adam Ashaka. Kwatsam kuma sai ga Sheikh Yahaya Masussuka, babban malamin addinin Musulunci, ɗan Ƙur'ani zalla, wanda babu ruwan shi da hadisi kowane iri ne, ya buƙaci a dakatar da Baban Chinedu da Adam Ashaka daga wannan aikin da suke yi na musuluntar da mutane. Ko me ya zafi kuma menene dalilin sa? Bari mu ji wannan maganar kai tsaye daga bakin Sheikh Yahaya Masussuka.
Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba a taka ma wannan abun burki ba. To ina so in sanar da su cewa ina sanar da ciwaciwar da suke yi a wannan ɓangaren, su yi hattara, kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne.
Gaskiya ne.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon ɗan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin ɗan sanda ka. A kai tsohon ɗan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu bane, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na ka yi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media bane? Ka zanna mana kai, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo?
Hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musuluntar da kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne. In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai duk duniya ana sauraro. Kirista ya ji, musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin na farko, shin ba so kake kai yada addinin musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata bai ko ka gansu tsaye shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Billahi lazi in kuka saki na wai duk wanda ya san yana wannan yin shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi. Ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki, motar mu ma ta lalace yanzu, mashin din mu ya lalace, a samu wani bawan Allah mai kishin musulunci ya zai mana motar da gai. Ƙarya ne, ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne, alarma ƙarya ce.
Koma sana'a.
Eh, ƙarya ne. Kowa duk wanda ya sai yana da wata sana'a, in sana'a ka rawa ce da to kan ma ka mance rawa, yi ƙoƙari ka koma. In da kai kuma ɗakin ɗan sanda kake, yi ƙoƙari koma harkar ka ta ɗakin ɗan sanda, ka koma ka nemi sana'a yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk radda na waiwai wani abu zama ɗaya zan mai in rusa shi kaf, saboda ƙarya ce, shiri ne.
Gaskiya ne.
Shiri ne, ƙarya ce kawai.
To dama kuma kamar yadda muka faɗa muku, Kiristocin Najeriya sun mugun tsanar waɗannan mutane guda biyu, wato Adam Ashaka da Baban Chinedu. Wannan yasa Kiristocin Najeriya suka yi matuƙar jin daɗin waɗannan kalamai na Sheikh Yahya Masussuka, inda suka fito suna ta jinjinawa Sheikh Masussuka, suna yaba masa, suna gode masa, suna shi masa albarka dangane da abin da ya faɗa akan Baban Chinedu da Adam Ashaka. Bari mu ji wannan maganar daga wani matashin ɗan TikTok wanda mabiyin addinin Kirista ne, wato dai Kirista ne shi gaba da baya.
Masussuka duniya ne bawan Allah nan.
Coci su tadda ku cikin cocin ku su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama.
To ka ji bambancin mai ilimi da akuya kenan. In ana magana akan mutum da jakin jeji, wannan shine bambancin mutum ɗan adam da jakin jeji. Now, na yi bidiyo akan abun nan ya kai sau uku. Na farko cewa na yi ba, idan har Adam Ashaka zai zo ya karanta Bible ya yi fasara yadda ya ga dama, kuma a samu musulman da suka goyi bayan shi, idan aka samu Christian da ya ɗauki Kur'ani ya karanta ya fasara yadda ya ga dama, ko bai yi daidai ba, kar a ga laifin shi.
To waccan magana dai da Sheikh Yahaya Masussuka ya faɗa ta matuƙar ɓatawa Baban Chinedu rai, domin kuwa Baban Chinedu har kuka ya yi, inda Baban Chinedu ya fito cikin kuka yana faɗa cewa wallahi sai ya kai ƙarar Masussuka, kuma ba gurin 'yan sanda ko kotu zai kai ƙararsa ba, a'a, kai tsaye gurin Allah zai kai ƙararsa. Baban Chinedu ya ɗau wannan alƙawarin kuma ya sha alwashi a lokacin da yake sharar kuka saboda kalaman da Masussuka ya faɗa a kan shi, shi da abokinsa Adam Ashaka.
Inda muka fara harkar da'awar nan, wallahi al'azimu ban taɓa sa account ɗin wani an bamu naira ba, malam. Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an bamu naira ɗaya ba. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
Allah zai saka mu.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi sai Allah ba mu haƙina, malam, wallahi. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. It's painful.
It's very painful. Very.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi Qur'ani ne wannan. Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu kuɗi na ɗauki naira a cikin, malam. Amma wani mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
To ko da ma kuɗi ake ba ku, to shi Zai rantsi da Allah ba shi kuɗi.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Ni ba inda na kai ƙarar shi sai gurin Allah.
Ah, sosai.
Allah ya bi mana haƙƙin mu. Wannan maganar da yi.
Insha Allah.
Wallahi sai Allah ya bi mana haƙƙin mu.
Insha Allah. Insha Allah an karibin.
Malam.
Insha Allah.
It's painful. Da na kalli maganar I was shocked. Malami kamar wannan da ake ganin shi da tijo babba. Wa'inda malaman nan da na ɗariƙa da na izala da na shi'a suna cewa muna
Allah ya yi wata magana. Yace latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku. Allah ya ce adhan kasira wa in tasbiru wa tattaku. Ku ji maganar Malam Nura Yusuf, ka kwantar da hankalinka. Allah ya ce za mu jarabce ku ta hanyar dukiyoyinku, za mu jarabce ku ta hanyar kawunanku, za mu jarabce ku. Allah ce za ku ji miyagun maganganu da sharri da ƙazafi.
Daga wa'inda suka zama mushrikai da kuma wato ainihin wa'inda aka baiwa littafi, su ne Yahudu, Nasara. Allah ya ce za ku ga cutarwa masu yawa. Malam Haruna Yusuf, irin wa'innan abubuwan mutuntuna mun saba da su. Kai dai yanzu da kake bako a cikin harkan, to za ka ga abubuwa kala-kala. Kuma wannan yana daga cikin jarabawa dama harkar da'awa. Dama sai Allah ya jarabce ka ya gane da gaske kake ko ba da gaske kake ba. Ko ba haka ba? Ba irin maganganun da a faɗa mana ba, wasu lokaci ma 'yan uwa masu da'awa su za su faɗa maka. Amma dole ka yi haƙuri, in ka yi haƙurin kai ya zama manufarka shine wa? Shine Allah. To amma har gobe, kamar yadda muke faɗa muku, mu duk wanda ya fasa kaiwa kotu ko ɗaukan wani mataki, dan na san daga cikin manufar Masussuka wajen ɗaukan wannan matakin, abin da yake so shine ya wayar da kan Kiristoci ta hanyar idan su Masussuka sun je da idan su Baban Chinedu sun je da awa, a fara kai musu hari. To mu kuma za mu faɗa wa duniya, na rantse da Allah, daga yau duk abin da ya samu su Baban Chinedu da Malam Ashaka, babu wanda za mu tuhuma in ba Masussuka ba. Kuma na rantse da Allah, in yau wasu ba fata ake ba suka yi ajalin ɗaya daga cikin wa'innan, to Masussuka ya shirya bin su, wallahi sai ya bi su. Dan duk inda yake, tunda wa'innan furucin da muke ji muna yi, duk wani abin da ya biyo baya, ku rubuta wannan ku aje, kuma jami'an tsaro su aje shi a cikin fayil ɗinsu. Wallahi in wani abu ya samu sun Baban Chinedu da Malam Adam Ashaka a cikin wannan da'awar tasu, to na rantse da Allah babu wanda muke da zargi a kansa irin Masussuka. Kuma wallahi kamar yadda suke shirin ganin bayan su, ma sai mun ga bayan su.
A daidai wannan gabar kuma akwai wata magana mai mahimmanci da za mu saka muku ita yanzu, wanda babban malamin Kiristancin nan, wanda a farko ce shi musulmi ne, daga bisani ya zama Kirista, wato Pastor Daniel, wanda ake laƙabi da Pastor Mamman Mamman, inda Pastor Mamman Mamman ya wasu irin kalamai na ɓatanci munana marasa daɗi akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yake kiran Manzon Allah da wani irin suna na wulaƙanci da isgilanci. Wannan ya sa musulmai da yawa suke tambaya, shin me yasa duk girman ɓatanci da wulaƙanci da Kiristoci za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin Musulunci, ba za a ji Sheikh Masussuka ya ce uffan akan haka ba, sai dai ya kama bakinsa ya yi shiru? Amma yanzu yana so a hana Baban Chinedu da Adam Ashaka yaɗa addinin Musulunci, wanda suke shiga lungu da saƙo sirƙuƙiya a cikin ƙauyuka suna musuluntar da mutane. Bari dai ku ji waɗannan kalamai da Fasto Mamman Mamman ya yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma za ku ji abin da Adam Ashaka, wato abokin Baban Chinedu, ya faɗa.
Saboda haka magana ake ta wa rusulun qad qassasnahum ilayka min qabli, wato akwai manzannin da an ba Oga na Audu labarin su, akwai waɗanda bai ma san labarin su. Kaga ni na fi shi sanin wasu manzanni, saboda akwai Annabi Daniel, akwai Annabi Irimiya, akwai Annabi Ishaya, akwai Annabi Joel, akwai Annabi Abaku, akwai Annabi Obadiya, akwai Annabi Nahum, akwai Annabi Zafaniya. Duk waɗannan bawan Allah bai san su ba, bai da labarin su kwata kwata, bai da labarin su. Mu ne zaka zo. Shi yasa aka ce musu wa in kuntum fi shakkin mimma anzalna ilayka, in kana shakka daga abin da aka saukan maka, to zo gurin Kiristoci. Kiristoci su adda labarin waɗannan abubuwa. Kirista, mu ne ke da labarin wannan gaskiyar, mu ne za mu gaya maka wannan gaskiyar. Saboda haka duk wani musulmi wanda abun ya ɗaure mai kai, wanda kansa ya kulle ya daina kawo wuta, kana neman solution, kana neman mafita, kana neman haske, kana neman guidance, kana neman hanya ta gaskiya, ka zo gurin Kiristoci, suna adda gaskiya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Wata rana wasu Yahudawa suka yi faɗa a gaban a zamanin Oga da Audu a cikin garin Madina. Sai suka zo gurin shi suka ce, "Ya Rasulullahi, muna so kai mana hukunci," saboda shine sarki, shine shugaban ƙasa, shine annabi, shine komai. Ka sa a lokacinsa shine komai. So lokacin da suka zo, sai Qur'ani har shi oga zai musu hukunci. To da ya tafi zai hukunci, sai Qur'ani sura ta 5, Suratul Ma'ida, aya ta 43, sai Allah ya sauko da aya, yace: "Wa kaifa yuhakkimunaka?" Oga, ta yaya zaka yi musu hukunci? Wa indahum Taurata, alhali gurin su akwai at-Taura. Fiha, kaji inda Qur'ani ne sai ce fihi, saboda at-Taura mu'annas ce, Qur'ani muzakkar.
Saboda Qur'ani muzakkar ne, sai nan ya ce ba fiha, a cikinta. Wace ce? At-Taura. Hukumin lahi, akwai hukuncin Allah. Summa yatawallawna min ba'd zalika, sannan kuma
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar yadda kuka ji kuma ku gani, yan uwa, wannan Mamman Mamman yayi live, yayi live ya kai na awa 1 da wani abu, kusan awa 2. Amma tun da yake live na har ya gama bai karanto ayar Bible ko guda ɗaya ba. Ayoyin Ƙur'ani yake karantawa, yana musu fassara na son rai na kuma ganin dama. Sannan za ku ji ya ambaci ɗan Audu da Annabi Muhammad yake. Duk inda ka ji ya ce ɗan Audu, to da Annabi Muhammad yake. Kun ga da ya karanta wannan ayan wa rusulan lam naqsusum alayka min qablu ta cikin Suratul Nisa, wayansu annaba mun baka labarin su, wayansu ban baka labarin su. Da ya karanto ayoyin sai yake cewa to ai shi ya fi Baba ɗan Audu ma sanin annabawan Allah. Ya bismillah. Wannan yake cewa ya fi Annabi ɗan Audu fa, Annabi Muhammadu fa yake kira ɗan Audu. Amma duk wa'annan maganganun a wurin wannan MB Qur'ani zalla din, Mamman Mamman ɗin nan bai laifi ba. Su Adamu Ashaka da suke karanta Bible suke cewa Allah ɗaya ne, mu karanta Bible mu ce Yesu Almasihu ba Allah ba ne, ku bar bautan Yesu ku zo ku bauta wa Allah ɗaya. Mu ne muke da laifi a wurin wa'annan munafukan. Wallahi yanzu na ƙara fahimtan dalilin da Allah ya sa Allah haɗa arna arna da munafukai a cikin aya ɗaya. Yanzu na sake gane dalilin, saboda duk tafiyar su ɗaya ne. Wannan Mamman Mamman ɗin, duk wanda yake sauraron program ɗin shi baya iya karanta ayin Bible. Da shi da Umar Yusuf da wani ana ce masa ya Ulawal Iman, duka ku je ku bibiye su kakaf. A yau idan aka ce sun karanta ayin Bible za su yi da'awa, dai su daina da'awa. Saboda me? Saboda musulmai ne suka yi ridda. To da suka yi ridda suka dawo addinin Christianity, maimakon su nemi ilimin addinin Christianity din, sai suka biye wa bara da kwaɗayi da neman duniya. Fasto Umar Yusuf Yusuf yana da gida na aje sabbin musulunta, ana tura mar kuɗi da sunan zai saya musu abinci, zai yi waye waye zai waye. Shi ma wannan Mamman Mamman yana da gida inda yake aje sabbin musulunta, ana tura mar kuɗi. Shi ba ga in yayi bidiyo guda 10, guda takwas ko tara, kaga account ma yana bara. To shi wannan Ya'u Lawal Iman yanzu yana so ya bi kafan su, dan na ga wani gida da ya nuna, yana nuna wani ɗaki, wai yanzu baya da inda zai na ajiye sabbin musulunta, shi ma yana so a taimaka mar da kuɗi. To shi na ba abun da suka sani a game da Bible. Shi na duk da'awar su za ko su kawo ayan Qur'ani ko su kawo hadisi su ce musu wannan shine da'awar su, kuma shine hanyar cin abincin su. Kansu Kiristocin da za su yi tunani, kuma da suna da hankali za su yi tunani. Idan yanzu mutum ya koma Kirista, ku kai shi wajen Mamman Mamman ya koya mar me? Idan Qur'ani da hadisi zai koya mar, ko dan Umar Yusuf? To me suka sani da su koya musu? Ku je ku bibiye karatukan su kakaf, ba sa iya karanta Bible, kuma wallahi tallahi ba su sani ba ne. Gwanda mu za mu karanta ayan Bible, mu karanta ayan Alqur'ani, kuma wannan shi ake nufi da comparative. So yanzu wannan Mamman Mamman din yayi program kusan awa 2, ya ci mutuncin manzon Allah. Sannan a program din kwata-kwata baya kawo ayoyin Bible din shi, baya ma, kawai hede ta kawo ayoyin Qur'ani, yana nuna suna supporting Christianity. Amma wajen wa'annan munafukan, wannan ba bai wannan dan munafukan, duk wannan ba laifi ba ne a wurinka. Kuma da wa'annan kuke cewa za ku haɗa baki ko haɗa kai da su ku kai mu kotu, saboda tsinannu ne ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya supporting din wannan Mamman Mamman ɗin, na rantse da Allah kai tsinanne ne. Kai baka buƙata a ga ma kai tsinanne ne ma wallahi. Mutumin ka duba zai fito yana cewa Annabi Muhammad dan Audu yake kiran manzon Allah, sannan kana musulmi, in ba tsinanne ba ne kai kana supporting din shi. Dan Audu yake kiran manzon Allah, sannan kuma da wannan baka haɗa kai. Shi yasa wayannan ƴan Qur'ani din ba mu taɓa ji kun kare addinin musulunci ba. Duk batancin da ake wa Islam ko musulunci, ba mu taɓa ji kun fito kun kare addinin musulunci ba. Sannan bayan ba kwa kare musulunci, ba kwa kiran mutane zuwa ga musulunci. Ku abun da kawai kuke kira duk rikicin ku kawai ku zagi Bukari, ku ce Bukari makareci, Bukari musulun su ne damuwar ku. Haka ake addini?
Yanzu dai kusan duk musulmai na duniya baki ɗaya, ba iya na Najeriya kaɗai ba, musamman masu amfani da harshen Hausa, suna ta turo saƙonni na tambayoyi da kuma tuhume-tuhume akan Sheikh Yahaya Masussuka. Ana tambaya cewa shin Sheikh Yahaya Masussuka Ya zama Kirista ne ko kuwa? Idan kuma ba haka ba, me yasa baya son ganin laifin Kiristoci duk girman laifin nasu? Kullum ta Allah matsalarsa da sukarsa da aibatawarsa akan musulmai ta ƙare, inda mutane ke zaman jira su ji amsoshi ko kuma bayanai daga bakin Sheikh Yahaya Masussuka akan waɗannan tambayoyi.